Domin ni yanzu matar aure ce, bai kamata a ga ina keɓewa da wani ba.
Ni ma ba a sa raina har na keɓe da ke ba. Rashin cika alƙawarin ki ne ya ja miki.
Bello, rayuwata ta sauya yanzu. Ba zan iya cika alƙawarin da na ɗaukan maka ba.
Lallai babu shakka biri ya yi kama da mutum. To amma ke yanzu a tunaninki har za ki iya cin amana ta kuma ki zauna lafiya?
Idan har akwai maciyi amana a tsakanina da kai, ai bai wuce kai ba, Bello. Ina so ka sani, ni yanzu juna biyu ne da ni. Kuma ba ni da burin da ya wuce na kafa gwamnati na a gidan Mahmud. Don haka, ina baka shawara da ka manta da ni, ka goge ni daga cikin rayuwarka, ka ɗauka baka taɓa rayuwa da ni ba, ba ma mu san junanmu ba. Maganar Siyama kuma, ni ba zan iya fito maka da Siyama ba. Amma idan har kai kaga kana son ka fito da ita, za ka iya fito da ita domin gidana ya koma kamar yadda yake a da. Hakan zai fi min komai daɗi, kuma zan fi kowa farin ciki da haka.
Tabbas Siyama, zan fito da ita ko ta halin ƙaƙa gidan Mahmud. Kuma idan har na fito da Siyama, to fa ke ce next.
Kai yanzu a tunaninka Bello, kana tunanin akwai abin da zai sake raba ni da Mahmud? Sai dai mutuwa.
Ah, ashe dai akwai abin da zai iya raba kun kenan ko?
Ina so ka sani, wannan ita ce haɗuwata da kai ta farko kuma ta ƙarshe. Ka ɗauka a rayuwarka baka taɓa sani na ba. Idan har ka ƙara tunkarata ko ka neme ni ko ka shiga lamurana Bello, ina mai tabbatar maka na lahira sai ya fi ka jin daɗi.
To ke yanzu Zakiya, ke a ganin kin zaman lahiran ma bai fi ni jin daɗi ba?
Kanka ake ji kuma wannan.
Zakiya, ki sa wannan a kanki. Sannan ina so ki sani cewa duk wanda fa zai sha fura da shaiɗan, to fa ya tanadi dogon ludayi. Simple.
Zo mu zauna, zo mu saba.
Wai Bello, me yake damun ka ne? Na ga gaba ɗaya ka koma wani iri kwana biyun nan.
Me ka gani?
Haba Bello, kalle ka fa yanda kake a gayu irin naka. Ka duba ka ga yanda ka fito fa. Ni ina tunanin ma da ƙyar in kai wanka.
Kai ma ka gane ban yi wanka ba kenan.
Baka yi ɗin ba kenan.
Maji daɗi. Wato ina cikin masifa ne da matsalar rayuwa. Wato tun da na rabu da Siyama, gaba ɗaya ta rayuwata ba ta min daɗi. Ina cikin wani irin yanayi. Sannan kuma na yi duk yadda zan yi domin na ga na dawo da ita rayuwata. Amma abin ya ci tura.
Subhanallah. Lallai kana cikin matsala babba. Domin duk mutumin da ya rabu da matarsa ta fari, to tabbas yana cikin matsala. Musamman kuma mace irin Siyama. Lallai dole a tausaya maka. To amma Bello, ina Tramol yake ne? Ai ta inda aka hau ta nan ake sauka ko?
Maji daɗi, ka rabu da wannan. Munafiki ne.
Ha ba Bello, me yasa kake zagin Tramol? A yadda na san ka da shi, ai bai kamata na ji zagi daga gurin ka ba ko?
Kamar yadda ka ji na faɗa maka, Tramol munafiki ne. Dan yanzu ma fa ko magana ba ma yi. Kuma ba ni ba shi, ni da shi mun riga mun raba gari.
Subhanallah. Ok, shi yasa na ga ya ɗauke ƙafa baya zuwa nan kenan. To a gaskiya ba zai yiwu ba. Dole na sasanta ku. Ba zai yiwu da kai da Tramol ku yi gaba ba.
Maji daɗi, yanzu mu aje maganar Tramol a gefe. Mu dawo kan matsalata. Ni yanzu wace irin shawara za ka bani? Ta yaya zan yi in dawo da Siyama?
To yanzu matakin farko, a wani hali ita Siyaman take ciki?
Ta yi aure.
Taɓ. Ai Bello, lamari ya ɓaci tunda har ta riga ta yi aure.
Bai ɓaci ba, maji daɗi. Domin ni yanzu babu abin da nake nema sai yanda zan yi na ga na lalata auren. Tunda dama ka ga ai saki uku ne mata. To ka ga auren da ta yi ni amfani zai mun ma kenan.
Ok, idan na fahimce ka da kyau, so kake a kashe auren ka sake aurenta a karo na biyu kenan?
Ƙwarai kuwa, haka ne.
To abin tambaya, ita Siyaman za ta yarda ta dawo gidanka idan auren ya mutu?
Siyama tana sona kuma ba za ta iya daina sona ba. Kawai ni dai in ga auren ya mutu. Yanzu ya za a yi auren nan ya mutu ba tare da ta san ni ne na kashe auren ba?
Shikenan, mutum ɗaya ne tak zai iya mana wannan aikin, amma fa sai an kauce hanya.
To, in ban da abinka maji daɗi, dama ni an gaya maka akan daidai nake? Eh, kawai a yi abin da ya dace. Yanzu wa kake gani zai iya yi mana wannan aikin?
Sunansa London Boy.
Waye London Boy?
London Boy hatsabibi ne na bugawa a jarida. Wasu da dama suna ganin kamar aljani ne yake rayuwa a cikin mutane saboda tsananin hatsabibancinsa. Kuma a lamarinsa babu tsafi ko sihiri, kwanya ce kawai take aikinta. Bello, ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga abin da ya tara mu a nan. Bello, kamar yadda ne maka bayani, London Boy ya ce buƙatar ka za ta biya cikin ƙanƙanin lokaci. Saboda haka London Boy, bismillah.
To, da farko dai za mu yi diverting ɗin mind ɗinmu gaba ɗaya zuwa kan Siyama. Za mu ɓata ta, za mu yi kace-kace da ita har sai mun sa mijinta ya tsane ta.
Dakata dan Allah. Me yasa za a ɓata Siyama? Gaskiya ni ba za a ɓata Siyama ba. Ina ma laifin a ɓata shi Mahmud ɗin?
Bello, in ban da abinka, shi Mahmud fa shi ne shika yake hannunsa. Idan ba mu yi haka ba, ta yaya za mu ɓata Siyama a wajensa har ya sake ta?
Na fahimta.
To, amma fa sharaɗi na farko, ya kamata a faɗa min abin da za a biya ni kafin in soma aiki.
To, nawa za a biya ka?
Kamar yadda tsari na yake, ina da tsari biyu. Tsari na na farko, ina da short term. Tsari na na biyu, ina da long term. Wanne ka zaɓa?
Ka min magana direct yanda zan gane.
Shi kuma short time, za mu yi amfani da wasu makusantanta ne mu rusa mata aure. Shi ya fi arha. Long time kuma, za mu yi amfani da wasu abokanaina da ku gaba ɗaya. Ina nufin muƙarrabaina, mu destroying ɗin auren nata gaba ɗaya. Shi wannan ya fi tsada. Wanne ka zaɓa?
A to, idan haka ne, Ka gani, na gwada short time ɗin, ban yi nasara ba. To me zai hana mu gwada shi long time ɗin mu gani?
To, long time ɗin za ka biya miliyan 1.
Maji daɗi. Ka san miliyan kuwa? Miliyan fa?
Kana mamaki ne? To in kana ganin miliyan 1 wani abu ne, bari in nuna maka.
A'a, ai ba cewa na yi ba ka da ita ba. Ka gane ko? Kuma ka san yanayin da ake ciki, ba sai na faɗa ma ba. Kuɗi yanzu sun yi wahala. Ka sani.
To fa yanzu a haka ma, saboda maji daɗi ne na rage ma. Amma da abin da na yi ƙuduri aniya da nake so ka biya shine 1.5 nake so ka biya.
To shikenan. Za a biya ka kuɗin. Za a biya. Kawai dai a samu a aiki yanda ya dace in samu biyan buƙata.
Amma fa ba zan karɓi komai ba har sai na gama aikina. Yauwa, sharaɗina na biyu. Amma fa ni ba a mun wasa da kuɗi. Da zarar na gama aikina, kawai zan ji cash.
To idan kuma ta kasance aka zo aka yi aiki ba a samu nasara ba fa?
Za mu yi 50-50 ne. Saboda ni aikina bana asara.
Siyama, dan Allah ki sauri, you are getting late o.
Sunanka dai Mahmud ko?
Sunana Mahmud.
Ya gida?
Alhamdulillah, lafiya ƙalau.
Sunana Musa Salman. Mun zo nan ne domin mu gana da matarka Siyama akan wani case da ya faru da tsohon mijinta.
To amma officer, wannan ai ya kamata ka yi min adalci. Kai ma cewa ka yi case da ya shafi tsohon mijinta. Me ya haɗa matata a ciki?
Malam Mahmud kenan. Ka san yadda tsarin aikin mu yake. Da farko mun so mu gayyace ta zuwa ofis ɗinmu. Sai muka ga ya kamata mu girmama ta a matsayinta na matar aure, mu zo har gida ƙafa da ƙafa.
Officer, ni fa gaskiya ba zan yadda a gana da matata akan tsohon mijinta ba. Ba zai yiwu ba. Sai dai in case ɗin nan ya shafi ta directly kuma sai ku gaya min. But look, why?
Yaya, wai me yake faruwa ne?
Da Allah ba za ku ga matata ba gaskiya, ko ku fita min da gida. Haba da Allah.
Hajjaju, mun zo ne akan case ɗin tsohon mijinki, Bello. Bello yana cikin gagaruwar matsala. To kuma kin ga gashi mijinki ya hana mu mu tattauna da ki.
Yaya, dan Allah ka bar su su shigo mu ji abin da yake tafe da su.
Kamar yadda kuke gani, wannan bawan Allah yana bin Bello wasu maƙudan kuɗaɗe na wani business da suka yi na motoci, misalin shekara ɗaya kenan. Har yanzu babu kuɗin, babu labarinsu. To da case ɗin ya zo hannunmu shine muka nemi Bello ko sama ko ƙasa muka rasa. Bincikenmu ya nuna Bello ba shi da kowa sai Siyama. Ba a san 'yan uwansa ba ko wani shaƙiƙinsa. Bugu da ƙari, ita kaɗai ce za ta sa ya bayyana a gare mu ta hanyar kira mana shi a waya.
Officer, ban fahimce ka ba. Kamar wannan abin da kake ƙoƙarin ka yi cin zarafin aure ne. Ta yaya matata a cikin gidanta za ka sa ta kira tsohon mijinta?
Saboda kar mu ci zarafin aure, shi ya sa muka yi tattaki zuwa gidanka don mu yi komai a gabanka. Idan mun so, za mu iya inviting ɗinta har zuwa ofis ɗinmu, ta yi duk abin da muke so ba tare da ka sani ba.
Don Allah ka bari mu kira shi, yaya.
Kaga shi ma Bellon yana cikin matsala, ya kamata mu taimake shi.
Haba Siyama. Yanzu kin fi so ki taimaki Bello kenan?
Ba haka bane, ka fahimce ni. Kaga ya kamata a ce ya biya wannan bawan Allah kuɗinsa. Da ma dai kuɗin kaɗan ne, ba shi da yawa, da na iya biya masa.
Shikenan, ki kira shi.
Ai na gaya ma.
Hello? Siyama, lafiya?
Ba Siyama ba ce, mu ne. Muna son ka sani duk inda ka shiga ka buya, ba za ka ɓoye mana ba har abada. Mun biyo ta nan ne domin mu taƙaita ɓata lokaci, amma har idan ka zaɓi mu ci gaba da wasan ɓuya, to tabbas wasan ba zai maka kyau ba.
Amma me yasa za ku saka Siyama a ciki? Kes ɗin nan fa ni ya shafa ba ita ba. Kuma ba na son ku sa ta a ciki domin kar ku je ku haɗa ta da mijinta.
Idan har kana so mu cire Siyama daga cikin wannan kes ɗin, ka bayyana kanka ko kuma ka yi gaggawar kawo kanka ba tare da mun kamo ka da kanmu ba.
To shi kenan. Na yi alƙawarin zan kawo kaina. Kar ku ƙara sa Siyama a ciki, please.
Thank you very much. Thank you, sir.
Mun bar ku lafiya.
Kai bura uba ba.
Kai.
Ai tafiya tana yin yadda ake so. Mu ci gaba mu ga yadda abin zai kasance.
Ƙwarai, domin na gani.
Ai ba ga komai ba. Kai dai kawai kai haƙuri, mu ci gaba da yi ka gani.
Kai, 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 kai. Yes.
London boy. Ya ake ciki ne?
Kome.
Kai, aikin ka yana kyau, London boy.
Kaɗan ma suka gani. Yanzu mun ɗana bom na farko kenan ya soma counting.
Boom!
Yes!
Son!
What's up, man?
Kai. Ya ne? Aka ga hankalinka ya tashi. Sai ka saki jikinka ai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'a. Zakiya, ya kika tsaya a ƙofa? Ki shigo mana.
Kai zan tambaya, me yake damunka?
Wani abu kika gani?
Saboda tunda ka dawo daga ofis a haka yanayinka yake.
No, no, no. It's nothing serious. Ba wani abu.
Are you sure?
Very sure. Waye?
Na San ba ni kai tsammanin gani ba ko? Sorry.
Bello, me kawo ka gidana?
Na zo ne domin na baka haƙuri. Sorry. Siyama, ki yi haƙuri ke da mijinki. Sannan ki taya ni ba wa mijinki haƙuri. Domin na ga ya fi ki ɗaukar zafi. Kamar yadda na faɗa, na zo ne in ba ku haƙuri a kan irin abubuwan da na aikata. Musamman ma kai Mahmud, ka yi haƙuri. Amma kuma ka sani, Siyama ta zama jinin jikina. Kuma akwai alaƙar da ba za ta taɓa gogewa tsakanina da Siyama ba. Kamar yadda kai ma akwai alaƙar da ba ta taɓa gogewa tsakaninka da Zakiya ba. Ba ni da uwa, ba ni da uba. Ni kaɗai iyayena suka haifa. Ba ni da wani ɗan uwa. Maraya ne ni. Kuma duka dangina suna nesa ba sa kusa. Mahmud, Siyama tamkar uwa take, uba, ƙanwa, 'yar uwa, kuma ɗan uwana. Kuma ko da nema na ake, dole Siyama za a nema. Ko da neman shawara nake, dole Siyama zan nema. Ka yi haƙuri da wannan alaƙar da ke tsakaninmu.
To fa, baƙo muka yi a gidan? Sannu da zuwa, Bello.
To Bello, na saurare ka tiriyan tiriyan, na ji duk kalamanka. To amma ina so ka ara min hankalinka ka saurare ni da kyau. Zan maka gargaɗi daga yanzu, daga rana irin mai kaman ta yau, kada in sake ganin ƙafarka a cikin gidana. Idan ba haka ba kuwa, sai na ga wanda ya ɗaure ma gindi a garin nan, sai na ɗaure ka. Game da Siyama kuma, ko tare da ita kuka zo duniya, dole ka rabu da ita. In kuma ka ƙi, wallahi zan sa a ɗaure ka in ga waye gatanka a garin nan.
Ko da ma ka ɗaure ni, to ai ga gatana nan. Ita kaɗai ce gatana, kuma ita ce za ta yi belina. Na bar ku lafiya. Ku yi haƙuri.
Ya Mamur. Lafiya dai na ga ka buga uban tagumi baka ci abincin nan ko loma ɗaya ba?
To lafiyan kenan kawai, bani da appetite ne.
Kai losing appetite. To gaskiya ya kamata ka je ka ga doctor.
No, it's not that serious. Kawai stress ne. Ina ga in na kwanta na tashi, I'll feel better.
Allah ya tashe mu lafiya.
Amma ba kya ganin wani abu ne ke damun shi?
Ki bar shi kawai, Siyama. In ta yi wari ma jima ko mai menene.
Ya za ki ce mu ƙyale shi? Ba kya ganin ya kamata mu je mu ji me damuwarsa?
Yana da bala'in zurfin ciki. So zurfin cikin shi ba zai taɓa barin ki ki san abin da yake damun shi ba yanzu. Ki bar shi kawai. Zai zo ya same mu da kanshi ya ba mu labarin abin da ke damun shi.
Wai Siyama, wa yake kiran ki ne ba za ki ɗauka ba? Wai wannan?
Bello ne.
Hello? Please, mai wannan wayar ya accident, yana asibiti ɓangaren emergency. Ya ce a kira wannan line.
To sai me dan ya yi hatsari? Shi wani irin mahaukaci ne yanzu na kiran matar aure a wannan lokacin ya ce ya hatsari?
Accident? Bello ne ya accident?
Eh, hatsari yayi. So what?
Haba yaya. Ina iliminka, ina tunaninka da saninka yake har da za a ce maka ya accident ka ce so what?
To me kike so a yi?
Please mu je mu duba shi, mu je mu ga halin da yake ciki ko taimakon.
Ke Siyama, washin Bello nan ke kika haife shi? Kina matar aure zaki fito wajen wani ƙato da daddaren nan, me zaki masa?
Haba yaya, ƙato fa ka ce. Ko ka manta alaƙar da ke tsakaninmu ne?
Wallahi Siyama, in dai har sai kin je asibiti a daren nan wajen Bello zai rayu, sai dai ya mutu.
A dalilin wannan kiraye-kirayen na cikin dare, Siyama za ta fara tausayinka. Za ta yi ƙoƙari ta soma taimakonka. A wannan lokacin, mijinta zai fahimci wani abu cewa lalle lalle yanzu kai take so ba shi ba. To kaga daga wannan lokacin, abin da zai faru shine za mu saki bom na farko kenan. Daga nan kuma in muka saki bom na farko, sai kuma mu saki bomb blast. That's the end of the story. Kun fahimce ni?
Yanzu kai kaɗai ka kwana a nan, Bello?
Wallahi Siyama, ni kaɗai fa, ba kowa. Wato wasu ne suka buge ni, kuma da suka buge ni, saboda rashin imani suka gudu suka bar ni a cikin wani hali. Wallahi sai wasu bayin Allah ne suka gan ni, suka taimaka min, suka ɗauko ni, suka kawo ni nan. To kuma bayan sun kawo ni, suka ɗan gaji da tsayawa, sai suka ce min suna da buƙatar su tafi.
Bani da wanda zan kira ni? To Siyama, kin san duk garin nan ni bani da kowa sai ke. Shi yasa na ce bari na kira ki. Shi ne na kira ki.
To shi Musan fa?
Siyama, ai mun ɓata da Musa yanzu, ko magana ba ma yi.
Haba Bello. Yanzu har akwai wani abin da Musa zai maka ku yi faɗa ku shiga gaba?
Siyama, bari kawai. Wato Musa maci amana ne. Ya ci amana ta. Musa ba abokin arziki ba ne. Ba aboki ba ne nagari.
Siyama, ai mun zo mun duba shi da ko? Ya kamata mu tashi mu tafi.
Yanzu yaya haka za mu tafi mu bar shi shi kaɗai a nan?
Ban gane ba. Ni ki son zauna na jinyarsa?
Allah ya baka haƙuri.
Amin.
Shikenan. Za mu wuce, dama wucewa za mu yi na roƙi alfarman mu tsaya mu duba ka. An gama biyan bills ɗin?
Wallahi Siyama, ba a ma biya ba. Wanda suka kawo ni jiya su ne suka ɗan ba da wani abu, kuma yanzu akwai ragowar kuɗi da za a bayar.
Ga wannan ki bashi.
Siyama, ki ba su kuɗinsa, ba na son kuɗinsa. In dai kuɗin wannan ne, to ni ba na so. Ba na son kuɗinsa.
Masaya ne? Kai. To ya, kai? Wannan kuɗin fa?
Wannan matsiyacin ne ya bani. Wai shi nan shi mai imani.
Wa kenan?
Mahmud mana, ni da ko karɓa ma ba zan yi ba.
Ba za ka karɓa ba? Ha ba. Ai raba arne da makami ibada ne. Kai wa ya gaya ma a wannan lokacin ana barin kuɗi? Da kai. Ai ba lokacin mai da kuɗi ba ne yanzu.
Maji daɗi. Yanzu wannan plan ɗin namu mun yi nasara. Saura plan ɗinmu na gaba.
Haka ne. To yanzu menene plan ɗinmu na gaba kenan?
Yanzu next plan ɗinmu shine sata.
To, wane ne zai yi sata kenan?
Ha! Akwai wani wanda ya dace ya yi sata wanda ya wuce kai ne?
To, ta ya ni zan yi sata alhalin ni ba ɓarawo ba ne?
Ka ji fa, ai ya zama dole wannan karan ka zama ɓarawo.
Kaga, da Allah. Kar ka sake kira na da ɓarawo. Kuma ni ba zan yi sata ba. Ka gane ko?
Ba wai ina nufin cewan ka zama ɓarawo permanent ba fa. Ka zama ɓarawo amma na wucin gadi.
Na gaya maka, kar ka sake kira na da ɓarawo. Dan ni ba ɓarawo ba ne.
Matsalarka gajen haƙuri, Bello. A maimakon ka dinga yi masa gardama, ka saurare shi mu ji abin da za ka yi mana. Ko ba ka son mu nasara ne?
Maji daɗi, ka ji fa. Kamar yadda kake faɗa ya cika gajen haƙuri. Ai ya kamata ya tambaye ni wace irin sata zai yi.
Gaskiya ne, London Boy. Faɗa mana me zai sata.
Good, you get the point. Ba kai nake so kai wannan tambayar ba, shi nake so ya mun wannan tambayar.
Shikenan. Na ji. Me za a sata maka?
To, ni na fita.
Kamar ya za ka tafi? Tafiya za ka yi ka bar ni?
Na shirya kuma ina sauri. In kin gama sai ki samu abin hawa.
To ai na gani ma zan fita zan je school. Ba tare za mu tafi ba? Haba yaya.
Laifin me na yi haka da za ka tafi ka bar ni?
Babu.
Amma kake fushi da ni?
Sai me yasa yake nuna damuwa kika Bello? Me yasa kika matsanta sai mun je mun duba shi a asibiti? Me, what's the connection?
Yaya, sanin kanka ne duk wannan abin da ake yi ba ni na nemi Bello ba, shi ya neme ni. Kuma ka san ba shi da kowa. Shi yasa nake tausayinsa.
Ba ki da hujjar ci gaba da wata mu'amala tare da Bello, saboda ba muharramin ki ba ne.
Ka yarda da ni, wallahi babu wani abu a tsakaninmu face tausayi.
Ya zama dole ki daina jin tausayinsa, domin Bello ba muharramin ki ba ne, kuma ni ba zan zauna da ki in ci gaba da lamuntan wannan abun ba. Da fatan kin fahimta.
Na fahimta.
Ni na fita.
Ka dawo lafiya.
To, Umma, insha Allahu zan shigo ɗin. To za su je insha Allahu. A gaida su Ummi.
Kai.
Kin ga yanzu muke waya ko da Umma ta ce ina kike, har ta ce in gaishe ku gaba ɗaya.
Allah sarki, muna amsawa, ki gaishe ta.
Za su ji. Na ga kin fito da sauri, wani wurin zaki je ne?
Wurin ki na zo. Lafiya lau, na dawo na nemi wayata na rasa, shi yasa na zo gurin ki ki bani aron wayarki in kira Khadija in ji ko a makaranta na batta.
Subhanallahi. To gashi, ki kira ta.
Hello Khadija, ni ce. Dan Allah kiran ki na yi in tambaye ki ko na bar wayata a school. Ban ganta ba, na dawo na duba ko ina da ina na neme ta sama ko ƙasa na rasa. Eh, shi yasa nake tunanin ko a school na barta. To gaskiya ko in haka ne ina ga ɗauke ta akai. Amin amin. Sai an jima.
Ya akai?
Wallahi ko wayata na nema na rasa, duk tunanina na bar ta a school.
Wai da gaske Siyama wayar taki ta ɓata kenan?
To ba gashi nan ba.
A'a. Kuma kin duba ko ina ɗakin ki, ko ina kin duba?
Babu inda ban duba ba.
School bag ɗinki?
Duk na duba.
To fa. To ina da ina kika je bayan kin fito daga school ɗin?
Kawai a daidaita sahu na hau ya kawo ni gida.
Ke kaɗai ce a daidaita sahu?
Mm-mm, ba ni kaɗai ba ce.
Aka in dai haka ne to tabbas wannan fasinjan shi ya ɗauke miki waya. Amma abin bai yi daɗi ba.
To meye hikimar sace wayar Siyama? Kuma idan ma sata zan yi, ai gwara in saci abu babba bijimi da in yi ƙaramar sata.
Wai kai, ya kake yin wani abu kamar baka shirya dawo da matarka ba ne? Idan kai haƙuri, wannan yana daga cikin plan ɗinmu na ƙarshe kenan. Wanda idan ka jira daga wannan kawai sai dai ka ji tsinkewar igiyar aure, Mahmud ya sake ta.
To kawai dan na saci wayar Siyama, shikenan kawai Mahmud sai ya sake ta?
Wannan yana daga cikin wani babban zargi da zai shiga tsakaninsu. Bayan mun alaƙanta ka da satar wayarta, Mahmud zai dinga jin wani kishi a cikin zuciyarsa kamar yadda lokacin da kai ka sake ta, shi ma haka zai dinga ji a cikin zuciyarsa. Don haka ba zai iya haƙuri ba, ba zai ɗaga ba har sai ya sake ta.
Ah, simple. Yanzu na fahimce ka. To ai ko lallai idan dai har Mahmud zai ji abin da na ji, to ko ina tabbatar maka da Siyama ko kwana ɗaya ba ta ƙara a cikin gidansa.
Siyama, ina kika shiga ina ta kiranki a waya ba kya ɗauka?
An sace wayar.
What? Ta yaya?
Tunda na dawo na duba ban ganta ba, kuma daga school a daidaita sahu kawai na hau na dawo gida.
Shi sa na gaya miki ni na fi so in zo da kaina na ɗauke ki. Hankali na baya kwanciya, babu security a garin a ƙasar nan wallahi. Bari a kona abokina, let me call him, I think zai iya taimaka mana da wani abu. Let me call officer. Yawwa. Yalla Abubakar da yamma. Ya aiki? Sorry, bana kira kullum sai da matsala. Tuba nake. Alhamdulillah, alhamdulillah. Na wallahi wayan matana ne aka ɗauke. Shine nake so da Allah a mun tracking. To shikenan, no problem. Zan tura ma duka details ɗin. Okay. Thank you very much, sir. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya taimaki 'yan sandan Najeriya, Allah ya tsare mana ku. Amin sir, amin, amin. Amin yallaɓai. Thank you, sir. Thank you, thank you.
Hello?
Hello?
Mahmud, Bello ne.
Bello. Wane Bello?
Bello na Siyama.
Kai, kai. Kai yau bakinka linzami. Siyama ba ta da kowa sai ni. In fact, ya aka yi wayar Siyama ta shiga hannunka?
Tsintatta ne.
Oh. Ashe dama a wajen Bello kika bar wayarki?
Bello kuma? Me kai wayata wurin Bello?
Ke zan tambaya.
Haba yaya, ya za ka riƙa jefa ta da irin wa'annan kalaman? Menene da Bello da har wayata za ta je hannunsa?
Ha! Ya aka yi kira ni da wayarki yanzu ne ya kira ni da wayar?
Bellon?
Kwarai da gaske. Da layinki yanzu ya kira ni yanzu yanzu nan da shi muke. Gashi nan ma ya sa ya kira. Ko wannan ba nan baki bace.
Haba Mahmud. Kamata ya yi fa ka tsaya ka saurare ni, domin fushi fa yanzu ba naka ba ne.
Dalla malam dakata, ina so in san yaya aka yi wayar matata ta zo hannunka.
Tsintar ta na yi.
Kuma duk duniya a rasa wanda zai tsinci wayar Siyama sai kai, ta ina?
Banda abinka Mahmud, ita waya tana zaɓen wanda zai tsince ta ne?
Siyama, ki gaya min gaskiyar abin da yake faruwa. Ya aka yi wayar ta ji hannun wannan mutumin?
Me yasa kake bibiya ta, Bello? Me yasa kake so sai ka ɓata ni a idon mijina?
Ba bibiyar ki nake ba Siyama. Ƙaddara ce take bibiyan mu ni da ke.
Ƙaddara?
Wannan wani irin kaddara ce har da take so ta raba ni da mijina, kuma wani irin kaddara ce har da zan yarda wayata a tsince ta a hannunka?
Irin ƙaddarar da ta shiga tsakaninki da Mahmud lokacin kina matsayin matata. Irin ƙaddarar ta sa na sake ki Mahmud ya aure ki.
To wai tsaya mana. Kai yanzu Bello me kake so ne?
Ha, Mahmud, yanzu haka ina ƙofar gidanka. Ko za ka ɗan leƙo ka anshi wayar matar taka?
Siyama, ban tsaya na miki wata dogon turanci ba. Na gaji, wannan dambarwar ta yi yawa. Siyama, ki gaya min gaskiya. Idan kina son komawa gidan tsohon mijinki ne, a shirye nake in sauwaƙe miki. Amma ba zan iya ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe dama akwai ranar da zaka iya sauwaƙe min?
Siyama, wannan ita ce gaskiya, shine gaskiyar abin da yake faruwa.
A gaskiya Mahmud ba shi da laifi, Siyama. Kowa abin da zai yi tunani kenan. Kuma duk abin da Bello yake yi, dama abin da yake son ya faru kenan.
Khadija, kina so ki ce min duk abin da Bello yake yi shiryawa yayi?
Ki tunani mana, Siyama. Ta ya za a ce all of this are coincidences? Bello tsarawa fa yayi kawai don ya kashe miki aure.
To yanzu menene mafita a gare mu?
Akwai wani abin da za mu iya yi. Mu kama Bello red handed.
Wani abu kenan? Dama na faɗa miki wannan shirye-shiryen naki ba zai yi ba, kin ce min zai yi. Gashi tun ɗazu ina ta tsaye har yanzu bai ƙaraso ba.
Na faɗa miki zai zo, ki ɗan ƙara haƙuri.
Are you sure?
Yes, I'm sure.
Shikenan, to babu damuwa. Zan kira ki.
Siyama, ya na yake kaɗai? Lallai Khadija ta yaudare ni. Wow.
Bello, ashe dama dukkanin wannan abubuwan da yake faruwa shiryawa kake yi? Ashe duk wani abu da yake faruwa, Bello, shiryawa kake yi? Wallahi tallahi ka cuce ni, ka shiga haƙina, kuma Allah ba zai taɓa barin ka ba, wallahi sai Allah ya saka mu.
Siyama, don Allah ki haƙuri. Kuma ina son ki fahimce ni. Na yi ƙoƙarin in ga in yi rayuwa babu ke amma na kasa. Siyama, ba zan iya rayuwa babu ke ba.
Yanzu ya kake so a yi?
Please Siyama, ki taimaka min, ki kashe aurenki, ki fito ni na aure ki, ki dawo gidana. Kuma na yi miki alƙawarin, Siyama, zan daina duk wani abu da nake yi. Zan daina wannan shaye-shayen da nake yi. Zan zamo mutumin kirki a gare ki. Siyama, don Allah ki yi haƙuri ki taimake ni. Saboda ba zan iya rayuwa babu ke ba.
Bakin alƙalami ya riga ya bushe, Bello. Ni da kai ba za mu ƙara rayuwa ba, kuma ina so in gargaɗe ka cikin lalama da ka fita a sabgata. Ka fita a harkata, Bello, kar ka ƙara shiga cikin lamurana, idan ba haka ba wallahi duk abin da aka yi maka kai kaja, kuma in ka ƙi ji ba ka ƙi gani ba, shaye-shaye kar ka fara, ka ɗora daga inda ka tsaya daga nan har duniya ta naɗe. Ka yi haƙuri ka gafarce ni, mijina. Na yi gaban kaina ne saboda gudun kada ka hana ni. Amma a yanzu na gano ko me Bello yake yi shiryawa ya yi.
Babu shakka kin yi kuskure da kika ɓoye min abin da za ki aikata. Yanzu da baki nasara ba, Kwaɓaki ruwa za ta yi. Ya zama wajibi in ɗauki mataki a kan Bello a hukumance. Tunda kin ga na biyo shi ta lumana bai yarda ba.
Eh to, a yanzu a shirye nake da duk wani hukuncin da ka ɗauka akan Bello. Zan goya maka baya 100% saboda Bello ya cutar da mu.